Ɗan adam da taurarin nan nasa kuma guda 16 a lissafin ilmin turab. Na farko na ce akwai tauraron rayuwa, Kausaji, akwai tauraron dukiya, Rahika, akwai tauraron yan uwa, Rayyatul Farhi, akwai tauraron iyaye, Bayada, akwai tauraron yan uwa abokai da 'ya'ya, Ɗariƙi, akwai tauraron larura, Ƙabala Karija, akwai tauraron aure, Humra, akwai tauraron mutuwa, Inkis, akwai tauraron tafiya, Nasarar Karija, akwai tauraron mukami da mulki da sarauta, Iskafi, akwai tauraron masoya, Ijtima'i, akwai tauraron damuwar mutum, Nasaratul Dakila, akwai tauraron ƙuduri, Sa'idi, akwai tauraron makiya, wato Naqiyatul Haddi, akwai tauraron malami alƙali, shine Ƙali Dakili, akwai tauraron jama'arka, shine gidan jama'a, gidan 16. Wato yadda ake gane a maganar tattalin arziki, duk ɗan adam zai iya lissafi ya tattalin arzikinsa yake, menene matsalarsa, me ya kamata ya gyara, wacce addu'a zai yi domin ya samu sauƙi. Wato na farko, shi alaƙar tauraro da tauraro, shi kuma baya amfani da gidajen doron ƙasa. Duk tauraron da isauka a ɗali'i, za ka koma gidansa na ainihi, biyunsa shine dukiyarsa. Sai ka ga tauraron dukiyar nasa ina ije isauka. In ya sauka a shida, kai ka san tattalin arzikin mutumin nan yana cikin larura da ruɗani da damuwa. In kuwa tsallake isauka a takwas, to asara kaɗai yake yi, asara kaɗai yake yi, baya ganin riba, uwar ma yana shiga cikinta. Idan ko isauka a tara, yana nuna cewa abubuwan zirarewa suke, amma in baitul ga'ib ya yi kariji. Idan baitul ga'ib ya yi dakili, yana nuna shigowa arziki a matafiyar. Idan baitul ga'ib ya yi munƙalabi, yana nuna wa mutum cewar yana samu baina baina. Idan baitul ga'ib ya yi sabiti, yana tabbatarwa da mutane cewa ya daɗe yana samu, kuma har yanzu yana samu, ko da yana cikin waccan damuwar tauraron ya faɗa gidan takwas ɗinsa, gidan tsoro da kokwanto da wasuwasi da asara, amma duk da haka har yanzu bai fara cin uwar ribar ba. Sannan wannan shi maganar tattalin arziki, ta nan ne za ka gane mutum yana da kamfani, me ya taɓa kamfanin za ka gane kafin ai kamfanin za a gane akwai iska a gurin, iskar za ta iya taɓa injinan. A mutumin nan wanda ya ɗauka manaja, shirikarsu bata zo daidai ba, don haka zai ta fama da karaya arziki. A yaron shago ne kaɗi ba. A yanzu zaka ga cewa Larabawa suna lissafi kafin su ɗau mutum a wani mataki a kamfaninsu, domin shirikar ta zo daidai, domin lissafin a ramli ya zo daidai, domin a samu ƙaruwar arziki a cikin tafiyar. Amma idan mutane na yin abu da ka, za su dinga rasa gane ina suka dosa.
To kuma wannan ba wasu addu'o'i da idan tauraron ya faɗa gidan da ba nasa ba?
Yanzu Malam Shazali, idan mutum na fama da aljanu, ai ka san Falaki da Nasu da Ayatul Kursiyu da Kadumna da Falan ma alƙau, in aka yi masa yana samun sauƙi. Idan mutum na neman arziki, aka gaya masa adadin da zai na izawaka, ai ka san zai samu arziki. Idan mutum ya tara zunubai ko yana zunubai ya dage da istighfari, ka san ai zai samu sauƙi, zai samu gafara daga Allah, kuma zai samu sauƙi, ya samu arziki a rayuwarsa. To haka yanzu duk abin da ake na harka addu'a, shi ma a zamanance ake. Idan aka yi, za a ce maka nan da kwana kaza da izinin Allah za ka ga canji. Yanzu misali, ai ba wanda ikai musulunci kimiyya. Yanzu idan ka ɗau Sheikh Ibn Sina, shine wanda ya yi technology, ya yi harkar su physics, izo da abubuwa na medicine. Idan ka ɗau tafiyar, za ka ga jirgin sama ma da ismin lahil a'azamu yake tashi. Dalilin da yasa na gaya maka haka shine adadin notukan jirgin sama adadin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Kaga ai Turawa ne suka yi shi, amma sai suka yi hikima, suka yi amfani da wannan abubuwan da musulunci yake da shi. Amma yau da musulmi ne i fara ƙirƙirar ko Panadol ne, da mutane za su dinga ca su ce sai an tuhume shi da me yake haɗawa, da me yake yi. Amma mutum ba shi da lafiya, ana kai shi asibiti, kawai buƙatar sai ya samu sauƙi. Duk allurar da aka ɗauko da ruwanta, bai san da me aka zira masa ba. To shi maganar lafiya maganar sauƙi ake yi, matuƙar abin bai saba wa shari'a ba. Magana ce ta a nemi sauƙi ta hanyoyin da suka dace, kuma kowa ya san Kur'ani ai waraka ne. Amma yanzu halin da ake ciki, dole ɗan adam sai ya dinga neman me ya kamata yi. Duk fa wanda kaga ba shi da malami bai isa yi ba. Ka gaya min basaraken da ba shi da malami, gaya min ɗan majalisar da ba shi da malami, Gaya mun gwamnan da ba shi da malami, gaya mun shugaban ƙasar da ba shi da malami. Ai duk ragowar da kaji ana hayaniya an bar mutane a loko, ai ba su isa yi ba.
Ai wai mutane saboda su fahimci cewa Allah ne mai yi, kuma da malaman da kowa Allah za a roƙa.
To mutum ya zauna a gida mana, ba sai ya je ya koyo karatu ba. Ice tunda Allah ne yake yi, yana gidan za a ba shi ilimin. Ai sai ka tashi ka fita, sannan za ka nemo ilimin, sannan za ka koyo shi, kuma sai ka yi biyayya, sai ka yi tarbiyya, sannan ilimin ma yake maka albarka. To haka shi ma kuma wajen malami za ka ji. Kaga an dawo kan magana kenan.
To sai saurari na gaba, tun da kusan 12 kai bayan na tattalin arziki.
Eh, to ai na yi na tattalin arziki, kuma ina so a gaba in kawo harkar noma da kiwo a ilmu turab kuma iza nazara, domin wannan ilimi babu wani abu da ya bari. Har net ɗin da za ka shiga cikin gidan sauro ya gaya maka in ka ga rahika a 13, to in kana shiga wannan net ya yi datti. Kaga ya zo da maganar tsafta, kiwon lafiya. Ya kamata ka ba da shawara, ya kai dan uwa mai buga ramli, in ka ga rahika a gidan 13, ka gaya wannan mutumin da ke gaban kana shiga maganin sauro. In ya ce eh, haka likita yake maka tambaya, to ka je ka wanke shi, domin in baka wanke shi ba za ka iya kamuwa da cuta. Ai da dauɗa tana haifar da cuta, zai iya shakarta. Da haka yanzu idan ka ga rahikar a 13, ai tana maganar mutumin nan yana da ulcer. Kaga kenan yana da kyau ya je ya sha maganin ulcer. In ka ga rahikar a gidan shida, ai tana magana kan mutum yana ciwo kuma ya daɗe yana fama da shi, kuma ka gaya masa ya je ya sha ragowar maganin da ke ɗakinsa. Ai akwai magani bai karasa shanyewa ba. Wannan shine ilimin.
To akwai na 'yan uwa da kai magana.
Tauraron ɗan yan uwa, ai dukkan tauraron ukun tauraro shine tauraron yan uwa. Duk ukun tauraro na ramli wanda ya maka ɗali'i, ka koma gidansa na ahini, ukunsa shine ɗan uwansa. Ai masana suna jina a wannan ilimin.
To wai tauraron gidan huɗu fa?
Tauraron gidan huɗu shine tauraron gidan iyaye. Tauraron gidan iyaye kenan, bayada, bayada ake kiranta, kuma ita ce gidan ƙananun harkoki.
Kamar yaya?
Harkoki na kasuwanci, ai akwai babba akwai ƙarami ko? Gidan 10 shine gidan manyan harkoki a tafiyar iza nazala, kuma a nan ne za a gane ya harkar ta kamata ki. Ko mulki mutum yake nema, gidan gomansa za a kalla a ga shin wannan mulkin ma da ike nema akwai alamun samu. Sai a duba baitul ga'ib, in yayi dakili sai a tabbatar da zai samu.
Da gidan 10 da gidan 9, wanne ne ya fi wani haske ne?
Ai shi gidan 10 gidan safar ne, gidan tafiye-tafiye ne. Kaga kenan kowane gida yana zaman kansa ne, kuma kowane gida da irin haskensa. Kuma shi gidan taran na doron ƙasa kake magana ko kuwa gidan 10 na alaƙar tauraro da tauraro? Ai gidan goman kala biyu ne. Wannan na doron ƙasa ne na saratul karija. Amma yanzu misali in rahika ta sauka a gidan ɗaya ta zamto ɗali'i, ina ne gidan taranta? Ai gidan goman doron ƙasa ne, nan ne gidan taranta. Shi kuma idan tana neman, idan rayyatul farhi ce ta yi ɗali'i, ina ne gidan gomanta? Ai za ka ga cewa gidan ina ne gidan taranta? Kai gidan ijtima'i ne. Kowanne tauraro yana da ɗayansa da biyunsa da ukunsa da hudunsa da biyar ɗinsa da shidansa har zuwa 16.
To ya batun tauraron aure fa?
Taurarin aure, ai gidan aure gidan bakwai ne na doron ƙasa. Gidan zaman aure gidan 13 ne.
Ban gane ba.
Ai gidan aure daban, nan gidan aure ne za ka sa mata aure, amma za ta zauna ko ba za ta zauna ba, ai daban.
Gidan nawa ne wannan kenan?
Gidan 13 ne, gidan ƙuduri da buri. A nan ake gane ma mace za ta zauna ko ba za ta zauna ba a tafiyar iza nazara. Kuma da wannan gidan ake buga a gane matan mai yawan larura ce. Shin matan nan da ita za a buga gidan biyu a ga cewa da 13 da 12 za a buga a ga cewar shin matan nan mabuɗin arziki ce. Da nan za a buga gidan 13 da gidan 9 a gane shin matar nan mai yawo ce. Da wannan gidan 13 za a buga a gane cewar matan nan mai biyayya ga iyayenta ne, a buga da gidan huɗu. Da shi za a buga 13 da gidan 5 a gane tana zaune lafiya da abokan mu'amalarta. Da 13 za a buga da shida a gane ya lafiyarta take.
Ya batun yadda kuke iya haɗa suna ko sunan wance da wane sai a ce a yi aure zai iya yi ko kuma?
Wannan ka tafi layin shirika kenan.
To shi ma nan mai zaman kansa ne?
Yana zaman kansa ne.
To ina ganin a shiri na gaba sai mu ɗora.
Wannan part ne mai zaman kansa.
Wanda akwai farfesu a layin. Wannan ina maka bayani akan izana zali ne gundari a ilmu turab.
To, ina ganin a mako na gaba ko a shiri na gaba sai mu dora.
Ba damuwa, insha Allah.
Ai sallama da masu sauraro.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
AMC Hausa, hasken al'umma.